Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da warhaka. Ina so ne zan yi magana akan wani abu da na gani a jiya. Jiya na je asibiti duba ‘yar uwana da bata da lafiya. Sai na ci karo da muka ci karo da wata mata, mu a lokacin muka je, amma ita ta daɗe a asibitin. Sai muke tambayan ta, "Mama, mun ga ita kaɗai take jinya. Mama, ke kaɗai kike jinya, ba waɗanda suka rako ki?" Sai take cewa eh, ta kai tsawon wata 5 tana jinya a asibitin nan, ita kaɗai ke jinyan kanta. Sai muke tambayan ta ba ta da 'ya'ya ne haka ko ahali? Sai ta ce to, kun san irin haihuwan yau. Sai ta yi shiru, bata sake magana ba. Bari in taƙaice muku bayani. Wannan mata dai tana jinya a asibiti tsawon wata 5. Ita kaɗai take jinyan kanta, tana da 'ya'ya. Amma a cikin 'ya'yanta babu wanda ya biyo ta. Hasali ma sai ta yi bara take samun abin da za ta ci. Sai wanda ya ga Allah da ma'aikin Allah sannan ya taimake ta. Ita kaɗai ke jinyan kanta, da ta fara samun lafiya ne take fita ta yi bara, ta samu abincin da za ta ci. Me yasa wasu 'ya'ya ba su san haƙƙin iyaye a kansu ba? Kana da ranka a duniya, amma mahaifiyarka ne sai ta yi bara ta samu abin da za ta ci. Ita kaɗai ke jinyan kanta. Ku marayu ne, mahaifinku ya rasu. Kun san gwagwarmayan da ta sha tun kuna yara har kuka girma? Allah ne ya rene ku. Kun san wahalan da ta sha kafin nan kuka girma, da zafi, da ƙuna, da rana, haka take nema a domin ku. Mu 'ya'ya iyayenmu sun haife mu. Kamata yi lokacin da muka girma ƙarfinsu ya ƙare mu taimake su. Amma wasu maza ba su da imani. Kun ɗauki rayuwar duniya kun ɗaura kun mai da shi wani abu, iyayenku na wahala. A haka ne kake tunanin gamawa da duniya lafiya? Mahaifiyarka da ta sha wahala a kanka tana asibiti wata 5, ku kasa leƙowa kanta. Mahaifiya sai ta yi bara. Za mu iya ba da rayuwarmu a saboda iyayenmu, ba mu san wahalar da suka sha a kanmu ba. Wala ban san irin adadin damuwan da na shiga a ganin baiwar Allah nan ba. Gabaki ɗaya hannayenta fa, ɗaya a ɗaure. Ya ilahi. Ya Allah, waɗanda suka kauce ka dawo da su akan hanya, ka ba mu ikon kula da iyayenmu. Allah, kar ka bani abin da zan samu a duniya ban taimaki iyayena ba. Ko ba iyayenka ba ne, taimako yana da daɗi bare mahaifiyarka. Dan Allah dinga kula da haƙƙi, ka kula da iyayenka, duniya ba matabbata ba ne. Wallahi. Talla.